Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da warhaka. Yau shirinmu ta kaya ne akan matan aure masu bestie. Yanda za ka gane macen aure irin in tana irin wannan bestie, ka gane? In kai kana da mata ta irin rena maka wayo, saboda yanzu mu mata muna da wani abu, shaf shaf mun rena wa mijinmu wayo. Saboda me yasa? Saboda in bai zama zai ɗau amana da gaskiya ya bamu, mun kuma mu ɗauka yaudara mu ɗora da cutarsa, amma ran da asiri ya tonu mu zama masu dogon baki a cikin gida. In mace tana da bestie, ɗan uwana, in baka wata labari, saboda sun kasu kashi kashi ne, amma zan gaya wanda ni Hafsa na sani. Na farko, in mace na da bestie, kana so ka gane, wata in za ka ga ana waya, kaga an rubuta bestie. In za ta kira waya, irin tana waya, "A bestie, waya mutuwa tashi, eh yau za mu haɗu gidan ku, waya mutuwa tashi, ko in zo in same ki ne?" "A wallahi tallahi ki zo, sai kin zo." Kai ne wawa, baka san me take going ba. Tana mata magana, mata magana da wa kike waya? Ce, "Wallahi tallahi da wata ƙawata ce." Ƙawarki? Eh. A to shikenan, ba damu. A'a, kun lantana ta, wallahi lantana nake waya ita ko kandala. Alhalin kai ne kandala ko lantana. Ana ta ana lantale ka, ana lantale maka igiyar aure, baka san wa zancen ba. Next thing, in bayan an yi wannan, ko kaga tana waya, irin kana fita za ta kira irin ko abokinka ta aza mishi number bestie. Saboda yanzu da ka kawo aboki gida, irin ya ci girkin farko, irin amarya ta yi girki ya ci, gobe ya ci, girkin nan zai riga da ya firgice kanta. A'a, wata ran baka nan zai zagayo, in ita kuma eh yar hannu ce, sai ta hanna mishi. In baka nan aza bestie, in kana binciken waya kaga bestie, a'a wallahi ƙawata ko ta sa mata Zainab ko Aisha ko something dai sunan mace, kai baka san me ke going ba. In kai magana ce sunan ƙawarta ce ko wani abu. In ka gama wa'innan duk tsara ko binciken binciken ka, ba abin da zaka gano sai gani sai hange ga wannan number. Kana fita za a taho a zo a gama bestie a gida, a fita a baka guri, baka sani ba. Na uku kuma, in kana so ka gano mace na da bestie, mata aure, tana yawan zama ga gida, ba ta son fita. In za ka ɗauka wayanta sai ta ce, "A'a, akwai wata number ƙawata, amma na sa mata bestie ne saboda tana raina, ina son ta." Alhalin kai ne kake wajen ranta, shi kuma yana cikin ranta. Kana fita a kira shi a watsake. Haka yanzu mata aure suka koma ɗaiɗaiku ne wanda za a ce na Allah. Saboda yanzu duk wanda ka taɓa za ka ji ya ce wash wash wash. Kowa A ne ba B, kowa A ne ba na biyunsa. Ƙalilan ne ake samun B ɗinsu waɗanda ba su kai su ba, ba su irin wannan rayuwa. Sai sa yanzu duk wanda kaga yana abu, ka bi shi da addu'a. Wannan kuma yanzu tunda an bar cewa inda rabbana ba wahala, ita kuma ta wuce. Yanzu bestie ta shigo mana, amma bestie ta shigo mana da wata irin sauyin rayuwa ce, sai dai mai addu'a.